Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Bayan haka jama'a masu kallon mu, muna yi muku sallama ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a wannan shiri naku, shirin Musayar Basira, shirin da ke gayyato muku ƙwararru a ɓangarori daban-daban na ilimi da sauran al'amura na rayuwa domin tattaunawa da su don samun ƙaruwa da irin ƙwarewar da suke da ita da kuma irin gogewa da suke da ita a fannoninsu na aiki. A wannan karan muna tare ne da Alhaji Malami Ahmad, wanda darakta ne na tsare-tsare da gine-gine a ma'aikatar ayyuka da sufuri ta jihar Sokoto. Alhaji Malami, barka da zuwa.
Barka, assalamu alaikum.
To, ranka daɗe, abu na farko da masu kallonmu za su so su ji shine a ɗan takaitaccen tarihin rayuwarka.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulina wa nabiyina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kamar da ka faɗa, sunana Malami Ahmad. Ni mutumin Sokoto ne. Na haife ni a Sokoto. Na fara primary school a Gusau, Tudun Wada Primary School, Gusau. Mahaifina ma'aikaci ne lokacin ya aiki ɓangaren ma'aikatar gona.
Gusau jihar Zamfara kenan yanzu, a lokacin duk jiha ɗaya.
Eh, lokacin suna jiha ɗaya. Eh, to, amma na dawo na ƙarasa makarantar ta primary school a Waziri Model Primary School, Sokoto. Daga nan na je makarantar koyon karantarwa a Ƙauren Namoda, Teachers College Ƙauren Namoda. Bayan na ƙare kuma na je makarantar kimiyya da fasaha a Birnin Kebbi. Na yi diploma a ɓangaren quantity surveying, wato kula da ƙiyasi na harkar gine-gine. Bayan nan kuma na ƙaramar diploma, na je Kaduna Polytechnic, na yi babbar diploma wanda na ƙare 1985.
Wadda ake ce ma HND kenan ko?
Wadda ake ce ma HND a Kaduna Polytechnic. Daga nan na je na yi aikin bauta wa ƙasa ko kuma aikin taimakon ƙasa a jihar Bauchi ta da, wadda take haɗe da Gombe ta yanzu. To, duk wannan na bayan na yi diploma Birnin Kebbi na fara aiki. Har na je bauta ma ƙasa kuma ina cikin aiki na, amma dai an bani ne kamar abin da ake ce ma in service training.
Eh, dama kai ma'aikaci ne.
Eh, ma'aikaci nake a lokacin da je service. To, na dawo 1985, 86, shiga 1985 da zuwa 86 na yi aikin bauta ma ƙasa. Bayan na dawo kuma da babbar diploma a nan jihar mu ta Sokoto, suka ga ya kamata ana neman wanda ya zai digiri. Ana so a taimaka mai wanda zai digiri ya je a kan wannan ɓangaren. Nan babu masu digiri a lokacin. To sai aka ba dama da ni da abokin aiki na, ana kiran shi Ahmad Shehu, muka je Zaria muka yi digiri a kan wannan ɓangaren da na quantity survey. To, a taƙaice shine dai ɓangaren tarihin karatu na. Bayan na mun dawo 1994 zuwa 97 na je na yi karatun master's degree ga harkar ta abin nan business, MBA a Usman Danfodio University. Wannan shine tarihin karatu na. Shi kuma na aiki na gaya ma tun 1985 na fara nake aiki zuwa 1997 na je na nemi ɗauki hutu daga gwamnatin jihar Sokoto, na je PTF, Petroleum Trust Fund, wadda Tsohon shugaban kasa Janar Buhari ya shugabanta. Ofishinmu na Kaduna, muna kula da jihohi guda bakwai: Sokoto, Kebbi, Kaduna, Katsina, Jigawa, Kano da Zamfara. To na zauna na akan shugaban wannan ɓangare na quantity surveying. Bangaren kuma aikin kula da gine-gine na asibitoci da makarantun ne da gyare-gyare wanda PTF ta ɗauka wannan ɓangaren. To har yau dai bayan PTF ta tsaya, na dawo Sokoto, aka bani kula da ayyukan da ake na jiha a waje, wato a Kaduna da Abuja. Duka ayyukan jihar Sokoto wanda aka yi wannan, kamar ni ne ke kula da su, babban jami'i mai kula da wannan gine-gine. Ana nan, alhamdulillah, 1900, shekara ta 2011 aka dawo da ni Sokoto, aka bani darekta mai kula da tsare-tsare da gine-gine na jihar Sokoto. To akan wannan matsayi nake yanzu na, alhamdulillah.
Masha Allah, an yi doguwar tafiya. Muna fatan Allah subhanahu wataala kuma ya ba da damar ci gaba.
Amin. Na amin su mai.
To ranka daɗe, a wannan fanni naka da ake cewa quantity survey, wato kamar yadda ka fassara shi, kamar kiyasta farashin ayyuka kenan ko na gine da suka shafi gine-gine da sauransu.
Eh, to ai wato karatu ne wanda gaskiya yana da faɗi.
Eh, saboda na lura kamar yana daga cikin fannonin da duk da cewa akan samu mutane da yawa, misali suna karanta, zaka ji nan da can mutane na karanta fannin, to amma da yawa daga cikin mutane ba su fahimci ma me aikin wannan, me ake nufi da wannan fannin na karatu ba, sannan me ya amfani shi. Wataƙila mutane za su so su ji bayanin me ake nufi da wannan.
Eh, to wannan ɓangaren na ce quantity surveying, wato suna dai ne a turanci a ce quantity surveying. Idan mai yiwa kayi karatu wasu ƙasashe, za su kashi wani suna daban, kamar za America wanda yawan nan za a ga ana kiran shi cost engineer, kamar engineer mai kula da harkar Kuɗi da farashi da sauransu.
farashi.
Shi kuma in kai dibi abin nan a lugance, misali ka sanin harkar har za a ce ma'ana lugatan aw istilahan Ne.
Lugatan istilahan.
To da lugance za ka ga abun bai baka ma'ana yadda ya kamata ya bayar ba. Amma in ka zo ɓangaren ilmi, za ka ga abu ne mai faɗi, abu ne wanda ya shafi gine-gine. To gine-gine farko, menene gine-gine? Akwai gine-gine na gidaje haka, kila kana da gida mai ɗaki uku, 3 bedroom, 4 bedroom, 5 bedrooms, a ce gine-gine. Wannan ɓangare kenan na kamar private. Akwai wanda ake kira public, kamar a ce makarantun ne na jama'a, ko asibitoci na jama'a, ko kasuwa, ko wurin addini, masallatai da sauransu.
masallaci ko
Kaga public kenan. Akwai wanda ake kira kuma na kamar irin wannan wajen masana'antu ne, kamar warehouses. Kaga irin manyan-manyan rumbuna haka na ajiya.
na
To gine-gine ne. To wannan ɓangaren gina kenan, ɓangaren building kenan. To akwai kuma har yau cikin wannan kalma ta ake wadda kira construction, akwai civil. Civil ya shahi hanyoyi ko madacin ruwa ko shimfiɗa layin dogo ko tashar jirgin ruwa da sauransu, ko hanyar nan da ake ta ƙarƙashin ƙasa ko ta Akwakwar Duki. To kaga wannan gine-gine ne ɓangaren civil.
Civil, na'am.
Sannan akwai abin da ake kira heavy engineering, wanda za a ga kamar wajen petrochemicals, kamar irin wajen refinery saka za a ga pipeline. To duk wannan ɓangare quantity surveyor zai shigo ya lissafta kayan aiki da kuɗin aiki da mutanen da za su yi aiki, tsarinsu. Duk wannan ɓangaren quantity survey. Wancan kowane injiniya zai nashi, su ana kiransu designers, za su yi design kuma su yi taswira da komi. Amma in sun yi, to ilimin sanin nawa ne abin zai ci ba nasu ba ne. Quantity surveyor zai zo ya faɗi wannan. To kaga aiki ne tare za a je, kamar iyali ne ko kuma duwatsun murhu ne, biyu ba za su yi ba, ɗaya ba zai ba, sai an haɗa su guda uku tafiya za ta yi.
Gaskiya ne, gaskiya ne. To mutum zai iya tunani ya ce waɗannan abubuwan da ka lissafa Yani alaƙar da ke tsakaninsu ba ta kai a ce mutum zai iya karanta su a lokacin mutum ɗaya zai iya karanta su a lokaci ɗaya ba. Me zai hana in na karanta engineer, civil engineering misali, kamar ciko ne kawai, ƙari ne in karanta ya zan yi in san farashin abubuwan da za a yi amfani da su wurin gina misali abin da nake so in gina ba? Me yasa akan, me hikimar rarraba abubuwan, kowanne ya zama cewa yana zaman kanshi?
Eh to, wannan tambayar taka tana da kyau, saboda a tarihince ai da an ce injiniya, da civil engineer ne kawai. Nan architect ya fito, nan electrical ya fito, mechanical, quantity surveying, structural, duk nan suka fito. Amma saboda duniya abubuwa na tafiya, ana bincike, sai ga kowane ɓangare wani ya shiga ya bincike, kuma ga da bukatu da ake da su wurare-wurare, kasashe-kasashe.
Haka ne.
So kaga in ka kama ɓangare guda, ba ma wani aikin injiniya ko gine-gine ba, ko wani ɓangare ka ɗauko, in addini ne zaka ga wani ya ɗauki ɓangaren nahawu ya tafi kuma ya yi nisa, sai ka ga ya rabu kuma ya je kuma sai ga ya rabu.
Haka ne.
So amma matashin farko kamar basics, za ka ga kowa na iya magana da wani. Za ka yi magana civil, zan sa baki. Za ka yi magana architect, zan sa baki. Architect zai sa baki aikin quantity surveying. Amma idan aka shiga ya yi zurfi, kowa za a bar shi da gidan shi.
Haka ne.
Eh to haka ne. Yanzu kaga misali, ai za ka yi gina, abin da ake kira wane ne shugaba in an ce za a gina? Client, kamar shi wanda zai gina, kamar kai da ke da kuɗin da ko ke da buƙata, kai ne shugaba, kai ne mai gida. Don na injiniyan da na faɗa. Amma za ka kira in gina ce, za ka kira architect, za ka fara kira. Za ka ce ga yadda nake son gidana, ina son mai iri kaza, mai kaza kaza kaza. Kana gaya mishi, yana nan yana tunani. Shi kuma Allah ya zuba mishi nan ɓangaren da ya karatun shi, ya yi tunani, ya fitar da tunanin a fili a taswirance. To yayi, to gashi a takarda. Sai wa ya danganta da girman gidan ko da tsawon gidan ko da buƙatar gidan, sai a ba structural engineer. Shi kuma shi zai kula da kwari da kokoro da ingancin gina. Shi kuma zai zo ya sa yi nashi zane, ya fitar da nashi. Kana ganin wani an sa kara hona kankare da menene, to wannan ɓangaren structural engineer ne. Sai a ba electrical engineer, kamar mutum ne, shi zai sa mishi idanu, fitillu da kila kunnuwa, kila kana da wani na'ura, telefon da sauransu, electrical engineer. Sai a ba mechanical, wato plumbing, wanda zai kula da sa ruwa, harkar toilet, harkar duk. Aka tara wannan da sauran waɗanda ba mu faɗa ba tun da suna da yawa, aka tara wannan, za a ce to ga zane nan da komi, ina quantity surveyor yake? To nawa ne zai wannan zai kama? Shi kuma zai fassara ko wani zai ɗauki lissafin shi, ya fitar da kayan kuɗin kaya da kuɗin aiki. Akwai wanda ake can price. To price ɗin za a haɗa a mai da shi rate, kamar an haɗa gaba ɗaya kenan da kayan aiki don yin aikin, nawa zai kama ko wani ɓangare, har ya fitar. To kaga na gaya ma sai an haɗu gaba ɗaya. So ko na nashi ɓangare ɗaya ba zai yi da banda ɗaya ba. Da in kaji an ce wani yayi ɗaya shi kaɗai yayi, to aikin ƙaramin aiki ne wanda kila bai wuce ƙaramar boys quarters ba, ko kuma ko shi ma dai ƙa'idance bai kamata ba.
Na'am, gaskiya ne. To ranka daɗe, shi wannan fannin kai da kanka ka zaɓe shi ko a'a akwai wanda ya maka tasiri wurin cewa ga ɓangaren da ya kamata ka yi karatu ka kware a kai?
To gaskiya alhamdulillah, lokacin da ina primary school, Allah ya taimake ni dai ina dan fahimta da lissafi ƙwarai da gaske. To yana daga cikin gaskiya abin da bani ƙarfi. Lokacin da muka shiga polytechnic, sabon course ne, kowa na tunanin ya ko harka accountancy ko banking ko a ce civil engineering, ko a lokacin ba a fara architecture ba a makaranta. Amma sai aka ce ai ga quantity surveying, abu ne duk lissafi ne, kiyasi ne, kuma gashi gashi. Gaskiya shi yasa tun ban gane ma abin da yake nufi ba, gaskiya shi yasa na shiga. Kuma na shiga, na fara first semester, second semester, na ji ina jin daɗin shiga, na riƙe, sai na ci gaba da shi akan wannan ɓangare.
Masha Allah. To yanzu watakila daga cikin masu sauraron mu kila akwai matasa waɗanda ana makarantar sakandare kila ba a gama ba, ana shirin gamawa. Wani zai yi sha'awar a ce shi ma ya shiga wannan fannin da kake. Kamar wane shawara za ka ba irin waɗannan yaran wanda yana cikin makarantar sakandare yanzu bai gama ba, watakila yana farkon senior secondary? Shin me ya kamata ya ba ƙarfi, wani fanni ya kamata ya ba ƙarfi don ya
Eh to, Dama yawancin fannukan kaga akwai kiyan kimiyya, science kenan, akwai arts, akwai commercial, akwai sauransu, akwai technical. To sciences wajen kimiyya fi a ba ƙarfi, wanda ya shafi dai lissafi. Shi turanci kaga ga wajejenmu dole ne sai mutum yana da turanci, Ingilishi kenan.
Gaskiya ne.
To bayan lissafi akwai zane, technical drawing, akwai physics, akwai chemistry da yana da kyau ka san kayan aiki. Amma yanzu fenti ko siminti, kaga ai sai kana da ilimin chemistry za ka san shi, ka san ingancin ka, har ka san kuɗin wanda za ka kamata ka yi abin nan, ka yi aiki da shi. Sannan akwai abin da geography, kamar tarihin ƙasa, wanda in an zo kaga sai an safiyon wuri, an sai da yake sauransu. Ko kai quantity surveyor ba kai safiyo ba, amma idan aka kawo zane na safiyo, har dai wanda shafi kila ɓangaren hanya ne, to in baka da geography ba za ka iya saurin fahimta da wannan safiyo da aka yi ba. To sannan kuma ilimin tsimi da tanadi, wato economics, don harka ta shafi kuɗi yana da kyau kana da economics. So duk waɗannan kusan fannuka, maudu'i ko subject ɗin nan guda bakwai ko takwas, gaskiya kamata in dai za ka yi quantity survey idan ka yi shi. Biology ban faɗe shi ba da ƙarfi ƙwarai, amma wani ɓangare tun da yanzu harkar gina, yanzu kana gana akwai horticulture, za ga an sa fulawoyi da ciyawa da sauransu. To quantity surveyor ya kamata shi ma nan wurin in yana da ilimin shi zai sanya abin da zai costing tun daga takin da za a kawo, manure ɗin, da yadda za a yi leveling nashi, da wace irin grass ce kake so kasa. Akwai su kamar ciyawa, akwai su iri-iri, ko fulawa ce wace iri za ka sa, akwai iri-iri. To kaga quantity surveyor in ya san biology, ya karanci tsiri, plants kenan, yana iya kawo estimate wadda za ta tafi daidai da yadda ya kamata a yi aikin.
Haka ne, gaskiya ne.
So kusan gaskiya duk karatun da na kimiyya kamata level ne na secondary school, matakin secondary school, ya kamata mutum yana da fannin duka wannan kimiyya da aka yi na secondary school, na karatun WAEC haka ko NECO ne da sauransu.
Gaskiya ne. To misali shi wannan fannin, mutumin da ya karanta quantity survey, shin gwamnati kawai ke buƙatar shi, ko ni ma misali zan yi gini na ina buƙatar masanin wannan ɓangaren, ko kawai zan iya zuwa ni ke da kuɗi na kawai in je in fara gini na, inda ya tsaya in koma in jira in wasu kuɗin sun zo a ci gaba kawai, ba tare da na san cewa tun daga farko me zan kashe ba wurin gini na?
Eh, gaskiya ba gwamnati kaɗai ba, da gwamnatin da sannan Da kuma mutane duk ya kamata su nemi shawara.
Ɗaiɗaikun mutane.
Akwai wani slogan na quantity surveyors da turanci yake cewa "To avoid failed projects, talk to the QS first." Wato
Don ka kauce
don ka guji ka fara aiki ka kasa ko kuma ka watsar, to ka nemi shawara masana ɓangaren kiyasi kafin ka fara. Approach biyu ne. Kama wannan za ka fuskance shi huska biyu. Kila kana da kuɗi kaza, ina da miliyan 10, ina son gida 5 bedrooms, ko kuma ina da miliyan 10 ina son gina islamiyya azuzuwa guda 12. To me ya kamata in yi? Sai ka nemi quantity surveyor. Kafin ka nemi quantity surveyor, ka nemi architect. Architect zai yi maka zane, amma ka kai ma quantity surveyor diba ma ya gani aikin nan da architect ya yi ma da sauran injiniyoyi suka yi ma ya yake. Kila idan quantity surveyor ya buga ya lissafi zai kai kila miliyan 15 ko 17. To zai su zauna tare da su, sai ce to wannan ga abin da mai gidan na yake da ko ba Allah na yake da, miliyan 10 yake da, amma akan taswirance da kuka kawo aikin nan zai kai miliyan 17. Saboda haka na ga wuri kaza, me ya kamata ka rage? Kila Kasa irin long kwanon da ake kira long span, dogon kwano na, sai ce to ka mai da shi ƙaramin kwano irin zinc ɗin. Ko kuma kasa taga ta glass, aluminium, ka ce to ka surka da ƙarfi. Ko ga tile ɗin shi karo ɗin na ƙasa kasa marble ko granite ko terrazzo, ka yi kasa kasa, sai ce a ka sa tiles, ceramic tiles ko ko wani Yawwa.
Ma'ana waɗancan duk sun fi wannan, sun fi wannan tsada.
Kai architect ka yi zane ya kai haka, to in ka caccanza wannan, kila za mu dawo daidai kuɗin Alhaji. Sai ya canza ya canza, rana tare ne kamar family ne.
Kamar yadda ka faɗi, tare ake aiki.
iyali, an zauna. Shi to sai a ce to an diba, kowa ya diba, har a dawo daidai kuɗin shi. Ce to wannan ya Alhaji ga yadda abun nan naka zai diba. Ya to amma ya rage kyau yanzu. Ya ce to kuɗin ka ne.
Kuɗin ka.
Ko ya rage kaza, ya to daidai kuɗin ka.
Kuɗin ka ne.
Ya ce to ya yi haka. To idan aka yi haka, za ka ga an samu maslaha.
Gaskiya.
Ga ba mutum ya fara yana da kuɗi suna cizon shi, ya fara kawai gaba gadi, sai ya fara faɗa da ko jidal da masu aiki.
Gaskiya ne, gaskiya.
Especially in har da in ya bar wani wakilin shi, shi baya zuwa kullum, sai ya fara tunanin yana wannan nan yana ganin akwai matsala, yana kamar yana son sa cuta, bayan kuma gashi ba kai aiki da shawara da ya kamata kai ba.
Akwai dai yadda aka yi Gaskiya ne. To ya yi kyau. To ranka dai, za mu ɗan je hutu na ɗan lokaci, sai mu dawo insha Allah mu ci gaba.
Masha
Jama'a masu kallon mu, kasance tare da mu, za mu ɗan je hutu insha Allah, sai mu dawo mu ci gaba daga inda muka tsaya. Assalamu alaikum.
Duk mutumin da ya yawaita ambaton Ubangiji, to Allah zai kuɓutar da shi daga fadawa cikin cuta ta munafunci. Duk mutumin da ya rufe idansa, ya yi sakaci, ya bijirewa yawaita ambaton Ubangiji, Allah Maɗaukakin Sarki ya ce za a hore masa wani shaidani wanda zai zama abokin tafiyarsa. Matakin farko na zikirin Allah shine mataki mafi girma, mafi daraja, shine mutum ya ambaci Allah ta hanyar karanta Alkur'ani mai girma, ta hanyar nanatawa da maimaita ayoyi na Alkur'ani mai girma. Ya Abad Darda, a kowace rana sau nawa kake yi wa Allah tasbihi, sau nawa kake ambatan Allah? Sai ike cewa nakan ambaci Allah sau 100,000, sai dai idan 'yan yatsu sun yi kuskure wajen lissafi.
Mu Ambaci Allah shiri ne da zai ringa zuwa muku a kowace Alhamis da misalin ƙarfe 5:30 na yamma agogon Najeriya da Nijar. A maimaita a kowace Juma'a da misalin ƙarfe 9:30 na safe da kuma Asabar da misalin ƙarfe 1:30 na dare agogon Najeriya da Nijar. A sha kallo lafiya.
Wisal Hausa TV, gaskiya
dokin ƙarfe.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. To jama'a, kamar yadda aka ji kafin mu tafi wannan dan takaitaccen hutu, mun tambayi Alhaji Malam Ahmad, wanda darakta ne na tsare-tsare da gine-gine a ma'aikatar ayyuka da sufuri ta jihar Sokoto. Mun tambaye shi tambaya ta ƙarshe a kan shin wannan fanni nashi na quantity survey, shin gwamnati kawai ke buƙatar masani a wannan fannin ko har ɗaiɗaikun mutane ma in za su yi gine-ginen su? Mun ji gamsasshen bayani akan cewa ba gwamnati kawai ba, hatta ɗaiɗaikun mutane, mutum zai yi aikin gini to yana buƙatar shawarar quantity surveyor, wato mai kiyasi na farashi ko kuɗin da za a kashe akan wannan aiki na gine-gine. To ranka daɗe, akwai menene ake tsammanin, wace matsala ake tsammanin wanda ya kauce ma ko kuma wanda ya ki shawartar quantity surveyor wurin aikin shi, wace matsala ake tsammanin ya fada? A baya kaɗan taɓo kaɗan daga ciki, shin akwai wasu matsalolin da ake tsammanin mutum ya fuskanta in ya yi gaban kanshi kawai ya ce ni ke da kuɗi na, ni ke da fili na, ni na san abin da zan yi, kawai ya je ci gaba da ginin shi?
Eh to gaskiya babban matsala ita ce ya danganta da shi gurin da yake da shi. Dan gurin shi ya fi halin shi, to kaga ƙarshen ta ba za a samu nasara ba a ga abin da ya tasamma. Yana da gurin Kamar da ce kila zai gina asibiti ne ko zai gina makaranta ne, asibiti mai gado 200, amma kuɗin da yake da su bai je nemi shawara ba, ƙarshen ta ya fara ya watsar. Abinda kake gani yanzu kusan ko ina idan ka zagaya cikin ƙasarmu Najeriya, da na ɗaiɗaikun mutane, aiki na ɗaiɗaikun mutane da kuma na hukuma, za a ga an fara an tsaya saboda tun farko ba a yi tsari ba.
Na gwamnati ma. Haka ne.
Shine babban matsala da haka iya a samu.
Mm. Mm.
Kamar da ce tafiyar tare in an yi ta gaba ɗaya, don ba wai lalle quantity surveying ɗin kaɗai ba, har sauran ƙwararrun za a ga ma ba za a damu da su ba. Za a yi zanen ma a bayar a kaci mai zane ya maka zane, architect, kila baka damu na structural engineer ba wanda zai kula da ƙwarin gina, ko baka damu da na mai aikin wuta ba, ko wace waya ya kawo ma, ko wace iri ce za ka amfani da ita.
Mm. Haka.
Kuma gidan naka kila kayi shi ne da girma da kasa na'urori da yawa, firijin, kila kuka da sauransu, wuta in ta ja wayar da aka sa baka damu da kowace aka sa ba, waya za ta yi zafi, kaga gida ya kama da wuta, a ce a yi aikin yan NEPA ne ko menene. Duk wannan in baka bi harkar kwararri ba suka bi suka baka shawara, sai ka samu matsala, ba ko don a ce kuɗinka ba su kai ba. So aiki da ƙwararrun yana da kyau ƙwarai, a nemi shawara ga inda ya kamata a neme ta, yana da kyau.
Mm. Mm.
To tun ma ba ka fara ba, baka nemi shawara ba, ka zo na ɗaya ba za ka ba ka yi ba ka biya buƙata ba, aikin ya tsaya. Na biyu, ma'aikatanka kai ta jidali da su, kana ganin kamar suna cutar ka bayan tun farko ba ka yi tsari ba.
Mm. Mm.
To gaskiya na cikin abubuwan da dai iya ya taso ko matsalar da za a yi a samu dangane da rashin bin shawara.
Mm. Mm.
Na.
Gaskiya ne. To akwai wata matsala kuma ita ma da nake ganin takan faru ba kawai a ƙasa a Najeriya ko ƙasashenmu na Afirka ba, hatta wani lokaci za ka ga a ƙasashen da ake ganin cewa sun fi mu ci gaba.
Na.
Sai ka ga ko da yake watakila wannan bai da alaƙa kai tsaye da fanninka, amma dai tun da kamar yadda ka ce dukan ku kaman iyali ne, family ne guda ɗaya, to kila kana da cewa akai.
Ana tare, eh.
Sai ka ji labarin kawai an ce gini yana tsaye kawai ya rushe, watakila da mutane, kamar yadda ya faru kwanan nan a Lagos, inda wata coci ta rushe da mutane a ciki, ɗaruruwan mutane suka mutu.
Na. Na. Na.
Me ke kawo irin waɗannan abubuwan?
To akwai, duk da ka ce na ce family ne, akwai gaskiya kamar na yi maka bayani cewa akwai ƙwararri daban-daban.
Eh, hmm,
Tun farko na gaya ma shi architect zai zo ya yi nashi zane, amma nashi zanen idan ya yi ba zai yi kawo a ƙasa ba, sai an nemi, akwai wanda ake kira structural engineer.
haka ne. Hmm,
Shi structural engineer su ma suna da ɓangare-ɓangare.
hmm,
Akwai wanda za ka ga shi karatun shi na foundation ne, harsashin gina kawai shi yayi ne ya kware a kan shi.
haka.
Akwai wanda shi kuma ba wai foundation ba, shi kuma ya kware a kan ita ƙasar, soil engineer ne, geophysics engineer ne.
Na'am. Hmm,
Shi zai zo ya diba ƙasar wace iri ce kuma mai take ita ɗauka.
na'am.
Idan ya karanta ya diba, aka yi gwaji cikin wuraren gwaji, laboratory saka, za a ga to ga ƙasa abin take ɗauka.
Hmm,
Sai shi injinan da ke da ƙwarewa akan harsashe, foundation engineer, shi zai zo ya zana foundation da zai daidai da wannan ƙasa.
hmm, hmm, na'am.
Idan ya harsashin da zai zauna akan, ai kaga ai halitta ce ta Allah, tafin kafa mu ai kamar foundation ne ga mutum misali.
Da ƙarfin eh, haka ne. Eh, na'am.
To kaga foundation tunda kila ko ba dan kaga gina ko kayi ka abin nan.
Hmm, eh,
To idan shi wanda ya kware aka ga kawo mishi ga irin soil ɗin da ke ga ƙasar da ke nan, shi ƙwararren injiniya ɗin wanda ya karanci ya ko ya kware akan foundation, shi kuma ga zanen da zai yi na foundation.
hmm, hmm,
Akwai iri-iri, akwai wanda ake cewa pile foundation, strip foundation, raft foundation, suna nan iri-iri iri.
hmm,
Sai ce to ga wanda yake daidai da wannan yanayin.
na'am.
So shi structural engineer daga nan sai ya ci gaba da zanen shi sama kuma da me da me zai ɗauka gina, hawa nawa ne,
Hmm,
Bayan ya yi wannan, zai zauna ya karatu abin da ake ce ma structural analysis. Ya karatu ya gani kowane ɓangaren abu menene nauyin shi. Ko bulo ɗaya ne sai ya auna nauyin shi. Duk nauyin nan zai zo akan foundation.
Na'am.
Kaga da shi kan shi foundation din shi kan shi menene nauyin shi a ƙasa.
Haka.
Bangon haka, ɗakin haka, rufin, sannan iskan da ke bi ana kiran shi iskan da ke ja, live abin nan loads. Yana cikin live loads da mutanen da ke yawo da furniture da ke wurin, duk nauyin da suna akan gina. Sannan ita gina ita kanta nauyin nata duka sun tattaru suna akan ƙasa. Ƙasa ita kuma an auna ta an ga me take ita ɗauka. To kaji, sannan kuma gina tana da ita ma ai rayuwa.
Na'am.
Za a ce ai ga bakin shekara kaza, ai tsufa shi ko ina yana nan tsufa.
Na'am. A ce daga za a iya cewa daga shekara kaza.
Za a ce za a ga shekarun da take ita ɗauka da kuma mutane za ta iya ɗauka da iyakar life span nata.
Na'am.
To in an za an bi wannan, za a ga abun ya rage ƙwarai da gaske. Amma an ba a yi wannan ba, za a to kamar irin wurin da kake magana, za ka ga abin nan yana yiwa ko an samu wani bala'i ne aka samu, kila an samu zaizayar ƙasa ko wani abu ba sani ba, mutane ba su damu ba, hawo ne shahi ƙasan foundation a samu matsala.
To.
Yana yiwa an yi design ɗin, an yi zanen wannan ginin ne akan gidajen kwana na mutane, kila 3-3 ɗakuna ne, gidaje ne guda akwai biyu ƙasa biyu sama, kila hawa shida na iyali, ko wane kamar ake 3 bedroom.
Na'am.
To sai saboda matsalar neman gidan zama, kaga mutane kowane gida za ka ga wajen mutum 30 cikin shi. Bayan tun farko ba a tsara shi ba akan mutum 30 ko ga mutum 50, ɗaki ɗaya ga mutum shida ko bakwai ga kayansu, kaga nauyi ya ƙaru.
Don mutum 30 su zauna cikin shi. To, eh.
Zanen da aka yi tun farko, la'akari da aka yi da bincike da aka yi, cinkan da aka yi, kaga ya tashi daga nan.
Ba na wannan ba ne. Haka.
To kuma wanda ya zanen shi ba nan, kila ma ya gina shekara 30, kila ma ya mutu ko mene. Wanda za su amfani da shi, wannan ya je hannun wannan, ya je hannun wannan, ya kai dai kana da gida za ka je ka zauna, baka damu da menene lafiyar shi ba.
Gaskiya.
Sannan kuma akwai su hukuma mai kula da waɗannan, an bi wannan ƙa'ida. Ka dai san ƙasashen ba ko ina za ka ga, especially har dai wajejenmu.
Ana bin doka. Haka.
Eh, in mutum ba mutum da kaga har wuraren ma da ake ci an ci gaba, su ma suna samun wannan matsala, bale irin wajejenmu.
Haka ne. Gaskiya ne.
Na to yana daga cikin abubuwan da ke kawo irin waɗannan matsaloli na gidaje a ce sun faɗi tun farko, tun rashin bin ƙa'idar da aka yi shata tun fari.
Gaskiya ne.
Sannan wani ma ba a bi ƙa'idar ba, an yi ginin ne kawai.
Gaskiya ne. Kawai da ka aka zo aka.
Da ka aka yi kawai. To kaga
Gaskiya ne.
shi zai kawo wannan matsala.
Gaskiya ne. Kuma wani lokaci za ka ga misali shi harsashin ginin, kamar yadda kake cewa, an yi shi akan cewa za a yi gida ne mai hawa biyu.
Yawwa, sai a zo a wuce.
Sai a zo a yi ta ƙarawa, a yi ta ƙarawa.
Kila kana da kuɗin duka na hawa biyu, kaga an fara an fara, bayan shekara 3 ka ɗan ƙara samun wasu kuɗi, ka ce ka ai bari ma an ƙara, maimakon ka je ka sai wani fili, bari in ƙara, sai kawai a ƙara wani hawa biyu ko uku.
Eh.
Babu wani abun da ka je ma'aikata ka dai gane.
Haka ne.
Eh, an ce hukuma mai kula an yi shiru ba a yi magana ba.
Subhanallah.
Yes.
Subhanallah. Sai
Ko kuma an yi magana, ko kuma za su yi magana, amma kuma kana da ƙarfi wanda kaga ba za a ce ma a'a ba, sai ka je ka yi abinka.
subhanallah. Sai a ƙyale mutum sai subhanallah.
To kana da ƙarfin kila da a ce dole in ka zo dole a baka kai.
Kana da hanya a gwamnati ko eh, gaskiya ne, gaskiya ne.
Eh, wanda duk ko ina kaga za a samu wannan cikin ƙasashen mu, ba wuri ɗaya ba.
Gaskiya ne.
Eh, akan halayyar dai da muke ciki yanzu.
Gaskiya ne. Gaskiya ne, gaskiya ne. To akwai kuma wani abu wanda shi ma ɗin dai akan wancan fannin ne, ba akan ƙila quantity survey ɗin ba.
Na.
A kamar a wasu ƙasashe za ka ga sai ka ga ɗan fili ɗan ƙarami, amma an yi amfani da filin yadda ya kamata. Ma'ana ba a bar ko da wani ƙila ko inci za ka ce ko, ma'ana an yi amfani da filin yadda kowane yanki na filin an amfana da shi. Ba kamar yadda mu muke ba, sai ga filin nan amma kuma ba wani amfanin da ake yi da shi, ba a tsara shi yadda za a amfana da shi yadda ya kamata ba.
Na.
Mu dai misali mutumin da ya Rayu kila a Saudiya, zai in ya kwatanta irin yadda ake gini a Saudiya da irin yadda ake a Najeriya, zai fahimci abin da nake cewa sosai.
Na fahimta. Eh, to wannan gaskiya akwai abubuwan da ke sa a yi wannan. Akwai yalwata hili shi wannan. Nan Saudiya babu yalwata hilaye, ko akwai yalwata akwai tsada, na ɗaya kenan. Sannan na biyu akwai abin da ake kira kama facilities. Me zan kira facilities? Yanzu misali harka wuta. Yanzu in ka je kai gida sama mai hawa 10 a Kano ko a Sokoto ko ma 20, baka da wuta, ya za ka yi?
Ya za a hau?
Ya za a yi ka hau? Ka gani? Sai mutum zai tunanin abin da ake da shi, shi zai fara tunani. In ka yi ma ka kashe kuɗin ka, ba wanda ya je kama haya saboda wuta ta ɗauke.
Ruwa ma ba dole.
In kuma ka ce kai za ka cije ka yi shi, nawa za ka sai gas ko man da za ka samu generator wanda zai kula da lift, wanda zai ɗauki mutane zuwa da dawa? Kana ganin hotel nan a Saudiya, za ka ga lift wajen guda uku zuwa biyar a hotel ɗaya, kowane na aiki ba tsayawa. Wani ma za ka ga akwai escalator daban, ba tsayawa.
bayan
To ina za mu nan? Ka taɓa ganin ko ma akwai da ƙyar za ka ga wuta an ɗauke kila ta minti 1 misali, in ma akwai. To kaga akwai matsalar wuta. Sannan ruwa, in ma kana can, wa zai kai ma ruwa? Ruwa da ƙasa wa zai tura masu? Kaga duk magana wuta ce. In ma akwai, ina za ka samu ruwan da za ka samu wadatar da duka irin waɗannan wuraren? Mu wurinmu akwai inda yake da kyau samun a yi gida, walwala da sauransu. Kaga ai muna samun iska. Kaga wani akwai lahiya. In ka shiga wani lungu na Makka, saboda zahi, gidaje ga sunan kusa da kusa, gidajen sama. Kai ka san inda kake da hili ya fi sarari, ya fi kyau. So kowane na da nashi dama, yana da nashi hagu. Eh, ina ganin kamar shine dai abun nan.
Ma'ana abin ba matsala ba ce ba ta ko rashin ƙwarewa akan aiki ko?
A gaskiya ba rashin ƙwarewa ba ne, amma rashin yanayin da mutum ya sami kanshi ne. Ai kaga Abuja da kusan wutar ta fi tsayawa, kaga akwai gidajen sama irin waɗannan da ke magana. Kuma ga tsadar fili, ka je ka sai fili ka yi babban gida haka, bungalow, kaga za ka ga cewa abun ba riba, wanda ka gidan sama. Na ɗaya dai za ka samu wuta gwargwado akan inda za ka samu cikin wasu garuruwa na Najeriya. Sannan na biyu, filin da za ka sayi kila a cikin sauran garuruwan mu miliyan 2, miliyan 5, miliyan 10, in Abuja ne za ka same shi wajen miliyan 100. Kaga to kin ka je ka sai ka gina mata yi sama. Eh, za ka rage, exactly.
Ba ƙara saya.
Haka tabbas.
Gaskiya ne. To masha Allah, gaskiya lamari mun fa'idanta sosai da wannan tattaunawa, duk da cewa mun shigar da kai har fannin da ba shi ne ainihin kai tsaye a abunan ɗinka ba. To a ƙarshe, kafin mu rufe, za mu so mu ji shin adadin mutanen da suke da ƙwarewa akan irin wannan fanni naka a Najeriya, kana ganin cewa adadin ya isa koko akwai karanci a wannan ɓangaren, ana buƙatar mutane su ƙara shiga fannin su karanta shi don a samu isassun masu ƙwarewa wannan fannin?
To a Najeriya kan ina ganin kowane ɓangare ana neman ƙarin mutane, tun ma ba ɓangaren mu ba. Dan ɓangaren mu dai wanda ni ina iya yin magana, ba zan kawo ma in ce ga ƙididdiga mutum nawa ba ne, amma na san ba mu da yawa. Ko a nan wajejen mu, a ce nan ɓangaren arewa, a ce Sokoto, Kebbi, Zamfara, a masu kama ɓangaren ƙwarewa na wanda ya shafi quantity surveying, gaskiya ba mu da yawa, don ina ganin ba mu kai mutum 20 ba.
Gabaki ɗaya?
Gabaki ɗaya. Alhamdulillah, ina da abin nan member na ɓangaren ƙwarewa ta ƙarshe da ake cewa fellow. Fellow ne in Nigerian Institute of Quantity Surveyors. Alhamdulillah. To a Sokoto yanzu nan da ake cika Sokoto, Kebbi, Zamfara, mu biyu ne. To sannan Akwai members waɗanda kamar na gaya ma, saboda kafin Zamfara ba mu kai, ba mu wuce 20 ba. So an bi arewa gaba ɗaya, gaskiya ba mu kai yawan na kudu ba. Akwai su ko kudun ma gaba ɗaya Najeriya ana neman ƙari akan haka. Kuma gaskiya wannan da muke da shi, shugaban wannan ɓangaren namu na Nigerian Institute Surveyors, former minister Murtala Aliyu tunan Gombe, yana ƙoƙari akan yadda muke yanzu nan na ganin mutane sun haɓaka, an yi karatun kuma an ƙara ƙwarewa akan wannan ɓangaren na.
Masha Allah. To Allah ya taimaka.
Amin summa.
To ranka da mun gode ƙwarai da gaske. Muna fata Allah ya ƙara albarka a cikin rayuwa.
Amin summa.
Kuma Allah ya ƙara sawa a ƙara ƙwazo da samun ƙwarin gwiwa wurin taimakawa da hidima ga al'umma.
Alhamdulillah.
Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya saka maka da alkhairi, ka karɓa kiran da kai a gayyatar da muka yi maka, ka halarci wannan fili muka tattauna, kuma har masu kallon mu suka amfana da abubuwan da ka faɗi. Muna godiya ƙwarai da gaske, kuma fatan Allah mai da kai gida lafiya.
Alhamdulillah. Amin summa. Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah.
Mun gode ƙwarai. Jama'a masu kallon mu, duka duka an muka kawo ƙarshen a wannan shiri namu na Musayar Basira tare da Alhaji Malami Ahmad, darakta a ma'aikatar gine-gine da tsare-tsare ta a ma'aikatar, darakta na gine-gine da tsare-tsare a ma'aikatar ayyuka da sufuri ta jihar Sokoto. Muna fata ku kasance tare da mu a wani satin mai zuwa, ko kuma muna fata ku kasance tare da mu a lokaci mai zuwa don jin wata hirar da kuma wani bakon insha Allah, don fa'idanta da kwarewa da gogewa da yake da su a fannin shi. Da wannan nake cewa huta lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.